Sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 19 da mita 25 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Sharif ke fatan kun wani lafiya cikin shirin na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewar kotun hukunta manyan laifuka ta ƙasa da ƙasa ta ce ya kamata Isra'ila mai mamaya ta bar agaji ya riƙa shiga cikin Gaza. Shugaban ƙasar Malawi Peter Mutharika ya sanar da matakin haramta fitar da ma'adanan ƙasar da ba a sarrafa ba. A Najeriya, jagoran jam'iyyar NNPP a ƙasar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce babu wata matsala tsakaninsa da gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf da ma muƙarrabansa.
Ana nan ana tare. Mu ni ban ce ga wata matsala tsakanina da gwamna ko da gwamnati ko da waɗansu mutane ba. Da yawa mutane sun yi sharri iri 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 da akan ko ni nake tafiyar da gwamnati, ko ni nake yin kwangila, ko ni nake yin kaza, ba buƙatar kai magana.
Har ila yau a Najeriya, masana harkokin tsaro a ƙasar sun ce ba sabon abu ba ne a game da shirin da ƙungiyar 'yan ta'adda ta ISWAP ke yi na kafa sansanoni don kai munanan hare-hare a jihohin Ondo da Kogi.
Wannan ba sabon abu ba ne, an yi shi a shekara 2022 kafin nan ma, a lokacin da ƙungiyar Jama'atul Ahli Sunna lil Jama'atul Jihad take da ƙarfi, aka gano cewa tana da sansani a jihar Lagos, a jihohi dai da yawa a nan kudu maso yammacin Najeriya.
To za mu je Kamaru, inda majalisar tsarin mulkin ƙasar ta ɗage sanar da sakamakon zaɓen shugaban ƙasar zuwa ranar Litinin mai zuwa. Amma kafin da sai Aisha Aliyu Jafar ta karanto mana labaran duniya.
Kotun Duniya ICJ ta yanke hukuncin cewa kasancewar Isra'ila mai mamaya, wajibi ne ta bayar da damar shigar da agaji cikin Gaza ta kuma taimaka wajen shigar da kayayyakin.
The panel of 11 international judges said Israel is obliged to prohibit the use
Wakiliyar BBC ta ce tawagar lauyoyi 11 daga ƙasashen duniya sun ce ya zama wajibi Isra'ila ta kauce wa yin amfani da yunwa a matsayin makamin yaƙi. Kotun ta kuma bayyana cewa Isra'ila na da wajibcin haɗa hannu da ƙungiyoyin agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya, musamman Hukumar Samar da Agaji ga Falasɗinawa UNRWA, wadda Isra'ilar ta haramta ayyukanta a shekarar da ta gabata. Jakadan Isra'ila a Majalisar Ɗinkin Duniyar ya kira hukuncin da abin kunya, sai dai wakilin Falasɗinawa a kotun ya buƙaci ƙasashen duniya su tabbatar Isra'ila ta bi hukuncin kotun. Majalisar Dokokin Isra'ila ta kaɗa ƙuri'a a kan samar da wani ƙudurin ayyana yankin yamma da kogin Jordan a matsayin yankin Isra'ila. Ƙudurin, wanda wani ɗan majalisar Isra'ila mai tsatsauran ra'ayi ya gabatar, na zuwa ne a daidai lokacin da mataimakin shugaban Amurka JD Vance ke ziyara a ƙasar domin tattauna tsagaita wuta a Gaza. A watan da ya gabata, Shugaba Trump ya ce ba zai bari Isra'ila ta mamaye gaɓar yamman ba, wanda Falasɗinawa ke so a tasu ƙasar. Jam'iyyar Likud ta Firaminista Benjamin Netanyahu ba ta amince da ƙudurin dokar ba, sai dai sauran mambobin gwamnatin haɗakar sun amince. Hukumar kula da jiragen sama ta Sudan ta baiwa filin jirgin sama na Khartoum shaidar cewa za a iya sauka da tashi a filin. Hukumar ta ce ta gudanar da bincike kan kayayyakin aikin da ke filin domin tabbatar da cewa ta cike ƙa'idojin hukumar ƙa'idojin tsaro kafin ci gaba da aiki. Jirgin farko ya sauka lafiya a filin a yau Laraba bayan kusan shekaru 3, duk da hare-haren jirage marasa matuƙa da aka kai cikin sa'o'i 24 da suka wuce.
It had been out of service since the civil war broke out in April 2023.
Wakiliyar BBC ta ce an rufe filin jirgin saman ne bayan da yaƙin basasa ya barke a ƙasar a watan Afrilun 2023. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Daraktar da ke kula da gidan adana kayayyakin tarihi na Louvre da ke Paris ta amince cewa ta gaza wajen kare gidan. An yi wa Laurence des Cars tambayoyi bayan an sace kayayyakin ado na kimanin Euro miliyan 88 a ranar Lahadi. A ƙasa da mintuna 8 ɓarayin suka sace kayayyakin da suka hada da kambunan sarakuna. Ta ɗaura alhakin satan kan tsarin tsaron gidan tarihin na da wanda ba shi da tasiri a yanzu.
Unfortunately, outside the Apollo Gallery, the only camera was pointing towards the west and therefore did not cover the balcony where the thieves broke in.
Ta ce abin takaici shine a wajen ɗakin Apollo Gallery kyamara ɗaya ne da ke wurin kuma yana kallon yamma ne, don haka baya hango tagar da ɓarayin suka biyo.
Shugaban ƙasar Malawi Peter Mutharika ya sanar da matakin haramta fitar da ma'adinan ƙasar da ba a sarrafa ba. A wani mataki mafi girma da ya ɗauka tun bayan sake zaɓensa a watan Satumba, ya bayar da umarnin cewa wajibi ne a sarrafa albarkatun ƙasar a cikin gida, ya kuma gargaɗi kan a daina haƙo ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba. Ya ce Malawi za ta iya samun kuɗaɗen shiga da ya kai dala miliyan 500 duk shekara idan ta iya sarrafa albarkatun ƙasar yadda ya kamata. Albarkatun ƙasar sun haɗa da zinare da graphite da sauransu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
A gaida Aisha Aliyu Jafar da ta karanto mana labaran duniya. To yanzu kuma sai rahotannin da muke da su a cikin shirin. Kotun hukunta manyan laifuka ta ƙasa da ƙasa ICJ ta yanke shawarar, wato ta yanke cewa ya kamata Isra'ila mai mamaya ta bar agaji ya riƙa shiga cikin Gaza, inda ta ba da shawarar cewa bai kamata Isra'ila ta riƙa amfani da yunwa a matsayin makamin yaƙi ba. Ga rahoton Badriya Tijjani Kalarawi.
ICJ ta ce dole ne Isra'ila ta ba da haɗin kai domin hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya, ciki har da UNRWA da aka haramta aikinta a Gaza, su ci gaba da shigar da agaji ga Falasɗinawa. Ta kuma ce Isra'ila ba ta da wata hujja a zargin da ta yi na cewa ma'aikatan hukumar 'yan gudun hijirar ta Falasɗinu yawancin su jami'an ƙungiyar Hamas ne. Jakadan Isra'ila a Majalisar Ɗinkin Duniya ya kira matakin da na abin kunya. To amma kuma wakilan Falasɗinawa sun buƙaci kotun ta ICJ ta buƙaci ƙasashen duniya su sanya ido domin tabbatar da cewa Isra'ila ta mutunta hukuncin. Isra'ila dai ta yi watsi da hukuncin da ta ce na siyasa ne, ta kuma kafe cewa ba za ta taɓa aiki da hukumar 'yan gudun hijira ta Falasɗinin ba. Tun dai a watan Disamba bara ne babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya ya buƙaci ICJ ta yi ƙarin bayani kan ko Isra'ila tana da ikon haramta ayyukan hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniyar da na ƙasashen waje gudanar da ayyuka a yamma da gabar kogin Jordan da Yahudawa 'yan kama wuri zauna suka mamaye da kuma zirin na Gaza. Hakan da ya biyo bayan ƙudurin da 'yan majalisar dokokin Isra'ila suka amince da shi na haramtawa UNRWA gudanar da ayyuka a yankunan Isra'ila ko ma'amala da jami'anta. An dai buƙaci ICJ ta matsa Isra'ila lamba barin shigar da kayan agaji ga Falasɗinawa wanda ke tsananin buƙatar taimako. Tun dai bayan ɓarkewar yaƙi tsakanin Isra'ila da Hamas shekaru 2 da suka gabata, Isra'ilar ta tsaurara matakai a iyakokin Gaza da haramta shigar da kayan abinci da sauran kayan agaji ga sama da Falasɗinawa miliyan 2.100. Kafin a cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas a farkon wannan watan, ƙwararru na Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi kiyasin sama da Falasɗinawa 640,000 na fama da matsananciyar yunwar da aka ƙirƙire ta a birnin na Gaza. Isra'ila dai ta yi watsi da wannan rahoto kuma ta ce tana bari ana shigar da agajin abinci ga Falasɗinawan.
A gaida Badriya Tijjani Kalarawi da rahoton da ta haɗa mana. To majalisar tsarin mulkin Kamaru ta sanar da ɗage fara sanar da sakamakon zaɓen shugaban ƙasar zuwa ranar Litinin 27 ga watan Oktoban da muke ciki da misalin ƙarfe 11 na safe. Matakin dai na zuwa ne yayin da ake ci gaba da zaman ɗarɗar a ƙasar sakamakon yadda aka samu ɓarkewar zanga-zanga a wasu jihohin ƙasar, musamman Yawunde da Garwa, inda aka kama mutum 20 da ake zargin su da zanga-zangar. Gabanin ɗage zaɓen, babban ɗan takarar 'yan adawa ya yi kira ga 'yan ƙasar da su yi shirin fitowa yin tattakin kwatar 'yanci idan majalisar tsarin mulkin ƙasar ta bayyana Paul Biya a matsayin wanda ya yi nasara a zaɓen. Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Majalisar Tsarin Mulkin ta Kamaru dai ta sanar da ɗage fara sanar da sakamakon zaɓen shugaban ƙasar da aka shirya gabatarwa a gobe Alhamis zuwa ranar Litinin 27 ga watan Oktoba da muke ciki. A wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun shugaban majalisar, Mr. Atangana, ya ce sun ɗauki matakin ne bayan da suka kammala sauraron koke da ƙorafe-ƙorafe kan zaɓen a yau Laraba. Haka kuma alƙalan dai sun yi watsi da dukkan wata buƙata ko dai a soke sassan zaɓen ko kuma baki ɗaya zaɓen ƙungurgum. Gabanin ɗage zaɓen dai an gudanar da zanga-zanga a wasu daga cikin jihohin ƙasar, yayin da masu zanga-zangar suka yi watsi da zargin cewa an yi maguɗi a zaɓen.
Cocin Katolika a ƙasar ta Kamaru ya yi kira ga alƙalan majalisar tsarin mulkin ƙasar da su tabbatar da cewa sakamakon zaɓen da za su sanar ya nuni da abin da mutanen ƙasar suka zaɓa a zahiri, inda suka yi gargaɗin cewa kar a sauya sakamakon zaɓen don daɗaɗawa wani ɗan takara. A wani labarin kuma, ɗan takarar adawa kuma tsohon mai magana da yawun shugaban ƙasar ta Kamaru, Issa Tchiroma Bakary, ya yi kira ga 'yan ƙasar da su shirya fitowa maci na ƙwatar 'yanci idan majalisar tsarin mulkin ƙasar ta bayyana Paul Biya a matsayin wanda ya nasara saɓanin shi. A wani bidiyo da aka wallafa a kafafen sada zumunta a yau Laraba, tsohon mai magana da yawun Paul Biyan ya sanar da samun nasara a zaɓen ƙasar da sama da kashi 50 na adadin ƙuri'un da aka kada a yayin zaɓen shugaban ƙasar, inda ya gaban kansa wajen bayyana kansa a matsayin halattacce wanda ya nasara a zaɓen shugaban ƙasar. Ya jaddada cewar idan har tura ta kai bango, al'ummar ƙasar ba su da wani zaɓi sai dai samarwa kansu mafita, su nemi nasararsu a inda za su samu adalci.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji. To idan muka je Najeriya, jagoran jam'iyyar NNPP a ƙasar, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce babu wata matsala tsakaninsa da gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf. Yayin hirarsa da manema labarai a Kano, ya ce babu wata rashin fahimta tsakaninsa da gwamnan da kuma sauran mukarraban gwamnatin, kamar yadda wasu 'yan siyasa ke ƙoƙarin kunna rikici. Kwankwaso ya ce sun baiwa Gwamna Abba Kabir dama ya aiki yadda ya kamata, kawai wasu 'yan gutsiri tsoma ne ke ƙoƙarin haddasa fitina. Wakilinmu na Kano Zahraddeen Lawan na cikin 'yan jaridar da suka halarci taron manema labaran, ga abin da ya aiko mana.
To ni a sani na ni ban san wasu wanda suke ƙoƙarin su raba ba, amma Kano ce, Kano ce, kaji ni ai ban faɗa ba ko? Ana nan ana tare. Mu ni ban ce ga wata matsala tsakanina da gwamna ko da gwamnati ko da waɗansu mutane ba. Abin da muke yi shine mun yi tsakaninmu da Allah, mun duba a lokacin da za a yi zaɓe tun 2019, muna ganin shine ya fi cancanta. Yanzu kuma Allah ya bashi yana aiki, ko mun bashi dama ya yi abubuwan da ya dace. Da yawa mutane sun yi sharri iri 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 da akan ko ni nake tafiyar da gwamnati, ko ni nake yin kwangila, ko ni nake yin kaza. Ba buƙatar kai magana. Ai duk abin da maganin kada a ji kada a yi. Inda hannuna ni nake yin gwamnati, kowa yake gwamnati, kowa ma bai za an faɗi wani abu nan gaba kowa zai san wanda yake yi. Kuma wannan tafiya tamu za ta ci gaba da hukunta duk wani wanda yi mana ba daidai ba.
Akwai a baya-bayan nan batun da yake yawo a Najeriya na cewa a matso da lokacin zaɓe a yi shi a ƙarshen shekara ta 2026. Kai menene ra'ayinka, me ka fahimta da wannan?
Ni ban da wani ra'ayi, ina za su fito gobe a fito, ai ba shirye muke. Ni ban da wata matsala ta zancen a yi ko a Nuwamba kake nufi da wanda suke cewa a ci gaba da shi a February. Ai ka ba mu ɗan notice kawai mu gaya mutanen mu, duk da yanzu ka ga mu sa wani direction ba, ita wannan NNPP ɗin watan ta nawa muka yi zaɓe. Ai yanzu da mun yau ɗin da muka ɗau direction, da na yi magana da BBC ko wace rediyo, ai ko ina za a ji.
Yanayin siyasar Kano ya sha bamban da sauran jihohi, musamman a arewaci, kasancewar yadda abubuwa suke ɗaukar hankali. A baya bayan ana ta maganar zaɓen 2027 na yadda musamman 'yan hamayya a Kano ɗin suka lashe takobin cewa sai sun kayar da ku. Ya kake ji da irin waɗannan maganganu?
Duk wani mai hankali a cikinsu na san ko ya faɗa ko bai faɗa ba, to muna tare da shi. Ai shi yasa in ka ga ranar zaɓe za ka ga ƙuri'o'i ba su da iyaka, miliyoyi. Shi ne da yawa mutane waɗanda suke ta hayaniya ko za su kada mu zaɓe ko za su je wanda ma ina zaton ba masu wannan tunanin sai 'yan tunanin kwata. Amma dai babban abin sha'awa shine matasan sun gansu ai. Ai da abin da ya taso kaga su za su ɗau nauyi, tunda su ne an ce a gurin wawa akan ji magana ko? To in abu ya taso irin wannan kowa an san inda yake, kuma an san su ne suka tafi suka je suka haɗa baki. Wanda ma ni na sani zaɓen da za a yi Allah ya yarda shekara ta 2027 ba irin na baya ba ne. Amma wannan zaɓe da za a yi kowa abin ya shafe shi. Ba wani mahaukaci da zai zauna wai sai an zo an gaya masa cewar ga abin da zai yi, domin kowa mafita yake nema. Halin da ake ciki yanzu babu wani wanda bai san abin da ake ba. Talakan ƙasa can inda shi mai zaɓe kawai talaka, saboda su rediyo ɗin nan da su social media da sauran abubuwa duk suna sanar da abin da ke faruwa. Saboda haka kowa ina neman wa kansa da iyalinsa da ƴan uwansa da masoyansa mafita. Ba wanda zai zo ranar zaɓe ya ce za a bashi ɗari kaza ko dubu kaza ya tafi ya je ya zaɓe.
Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, jagoran jam'iyyar NNPP a Najeriya kenan. To yanzu a Najeriya ƙarfe 9 ne wato saura minti 16, haka lokacin yake a Tawa ta Jamhuriyar Nijar. Aisha Sharif Baba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.
To gaba cikin shirin akwai labaran wasanni, amma kafin nan bari mu je jamhuriyar Nijar. Inda rahotanni ke cewa wasu 'yan bindiga ɗauke da makamai sun yi garkuwa da wani ba'amurke a daren jiya a birnin Yamai. A cewar rahotannin farko da aka samu daga majiyoyin tsaro a ƙasar da suka tabbatar da faruwar lamarin, sun bayyana cewa matukin jirgi ne mai shekaru 48 da haihuwa, wanda kuma ke gudanar da ayyukan jin kai na bishara. A rahoton Cima'ila Isufu.
A cewar rahotannin, wasu mutane uku ne suka yi garkuwa da Ba'amurken mai suna Kevin Rideout, wani matuƙin jirgin sama na ayyukan jin ƙai na bishara da ke aiki da ƙungiyar Sim International. In ji rahotannin, shi ne ke horar da matuƙan jirgi na mishan don hidimar bishara a ɓangaren likitanci, ma'aikatan kafa coci da jigila ta jirgin sama na agajin gaggawa. Yana aiki a Nijar tun a shekarar 2010. An ɗauke mutumin ne cikin daren jiya a birnin Yamai a wata unguwa da ake kira Shato a kusa da Hotel Bravia da ke tsakiyar birnin, wadda unguwa ce ga ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da dama da ke aiki a ƙasar. Wuri ne mai tsaro na musamman duba da kusancin shida fadar shugaban ƙasa da bai wuce tazarar mita 500 tsakaninsu ba. A halin yanzu babu wata ƙungiya da ta hito ta ɗauki alhakin wannan lamari. Ta haka ne kuma ba wata sanarwa daga hukumomin ƙasar ta Amurka. Sai dai rahotanni sun tabbatar da cewa jami'an tsaron cikin gida da na waje na ganawar gaggawa kan wannan lamari. A binciken farko da aka yi, an gano cewa masu garkuwar sun nufi yankin Tillabéri da shi. Wannan dai ba shine karo na farko ba da ake sace wani ba Amurki a ƙasar ta Nijar. Inda ko a ranar 27 ga watan Oktoba 2020 an ɗauki wani ba Amurke Philip Walton a garin Masallata da ke yankin Konni na jihar Tawa mai nisan kilomita 400 daga Yamai a kudancin ƙasar. Ta haka kuma a shekarar 2016 aka sace Jeffrey Wurke, wani Ba'amurke ma'aikacin agaji a Abalak, aka kai shi Mali. A cikin wannan shekarar ma da muke ciki an ɗauke wasu mutane biyu Turawa a Agadez, inda a watan Afrilun 2025 aka yi garkuwa da wata 'yar asarar Switzerland a birnin Agadez, watanni 3 bayan sace wata 'yar ƙasar Australia a birnin.
A gaida Cima'ila Isufu. To idan muka sake komawa Najeriya, hukumar tsaro ta farin kaya a ƙasar DSS ta yi gargaɗi game da shirin ƙungiyar 'yan ta'adda ta ISWAP na kafa sansanoni don kai munanan hare-hare a jihohin Ondo da Kogi. Wannan gargaɗi na nuna cewa ta'addancin da ya daɗe yana addabar arewa maso gabashin ƙasar na shirin bazuwa zuwa yankunan kudu maso yamma da ake ɗauka masu kwanciyar hankali. Takan wannan batu, wakilinmu na Lagos Umar Shehu 'Yan Leman ya tambayi Dr. Kabiru Adamu, masani kan harkokin tsaro a Najeriya, kan yadda suka hango yiwuwar kafa sansanonin 'yan ta'adda musamman ɓangaren ISWAP a jihar Ondo da ke kudu maso yammacin Najeriya a yanzu.
Na farko dai ina gani akwai buƙatar ita kanta hukumar bincike na cikin gida ɗin, wato SSS, ta ringa fayyace bayananta. Ina ganin duka duka baya wata 2 ba, lokacin da ta gabatar da wayanda suka kai hari a coci ɗin nan a jihar Ondo, cewa ta yi suna da alaka da ƙungiyar Al-Shabaab, kuma ƙungiyar Al-Shabaab ƙungiya ce wadda muka sani tana can ƙasar Somalia. In dai ba ga lokacin ba da su suka fitar da bayanan, ba mu da labarin cewa tana da alaka da wata ƙungiya a nan Nigeria. To kaga wannan sanarwar da suka yi na baya-baya sun nuna cewa kungiyoyi ne wanda suke da alaka da ko ƙungiyar Al-Qaeda ko ƙungiyar daular Islamic State wadda ke Afirka ta Yamma. Muna da sane da cewa da jimawa akwai sansani na ƙungiyoyin a jihar Kogi inda suke kafa sansani, kuma daga nan suke kai hare-hare. Su suka kai harin jihar Ondo din, kuma su suka kai hare-hare a jihar Niger, kuma har cikin birnin tarayya ma sun so su kawo hare-hare. Wannan ba sabon abu ba ne. An yi shi a shekara 2022, kafin nan ma a lokacin da ƙungiyar Jama'atul Ahli Sunna lil Jama'atul Jihad take da ƙarfi, aka gano cewa tana da sansani a jihar Lagos, a jihohi da yawa a nan kudu maso yammacin Najeriya.
Me kake ganin watakila shine dalilin da ya sa waɗannan ƙungiyoyi suke kakkafa sansanoninsu a kudu maso yammaci?
Akwai wayanda misali iyalansu ne za su ajiye. Kaga akwai jiha wadda take arewa maso yamma wadda iyalansu ne ke wurin, da wuya kaga sun kai hari a jihar. Sannan akwai wata jihar kuma da sansanin abin da kawai take musu taimaka musu wurin samu abubuwan da suke buƙata dangane da magani, dangane da kayayyakin aiki, dangane da makamai da tsare-tsaren. Sannan akwai sansani wadda za su kafa wadda ainihin dakarunsu ne, su ne za su je suna kai hare-haren, nan ake horon su, nan ake tsara yadda za a kai hare-hare. To ya danganta, ba kowane sansani ba ne misali zai zan dakaru ne a wurin.
Me za ka so ka ga lalle gwamnati ta yi da al'umma domin daƙile ko magance wannan matsala?
Kusan yankin ma zan ce ta yi abin da ya kamata ta yi. Gwamnonin yankin sun haɗu sun fitar da sanarwa.
Sun yi kira ga gwamnatin tarayya a daƙile yoyuwan haka ɗin. Ina gani duka duka ba ya sati ba da aka yi wannan. Dangane da ita gwamnatin tarayya, me ya kamata ta yi? Muna da tsari wadda ƙasa take bi wurin yaƙi da ta'addanci. Na farko akwai tsari na yaƙi da ta'addanci, sai kuma akwai tsari da ake bi na magance shi ta'addanci ba tare da amfani da ƙarfi ba, sai kuma dokar ƙasa wadda ke yaƙi da ta'addanci din wadda aka yi ma gyara a shekara 2022. To waɗannan su ne hanyoyi uku. To da muka tsaya muka yi diba, sai muka ga cewa yawanci an fi aiwatar da waɗannan tsare-tsaren a arewa maso gabas. Ita gwamnatin tarayya bata nuna yunkurin tabbatar da cewa an aiwatar da su ba a ƙasa gaba ɗaya. To kusan kira da za mu yi mata shine ta tabbatar da cewa ta saka gwamnonin nan a cikin tafiyar. Sai kuma mu jama'a, irin faɗakarwa da wayar da kai da za a yi 'yan ƙasa ta yadda kowane ɗan ƙasa ya san shin menene burin da ake son a cimma na ƙoƙarin yaƙi da ta'addanci nan, ta yadda in ka je kasuwa a jihar Ondo, ka je kasuwa a jihar Oyo, ka je kasuwa a jihar Yobe, ka je kasuwa a jihar Sokoto, ka je a jihar Imo, to duk wanda ka gani a cikin kasuwan nan ka tambaye shi shin yau in ka ga ɗan ta'adda wani namba za ka kira, ya san namban kuma ya san shin wane ne ɗan ta'adda. Kai ɗan jarida ne, ka je ka gwada wannan abin da na gaya maka, je cikin kasuwanni ka tambaya, da wuya ka ga mutum ɗaya wanda zai gaya maka ya san shin me ya kamata in ya ga ɗan ta'adda a cikin kasuwar.
Dr. Kabiru Adamu, masanin harkokin tsaro a Najeriya kenan. To har yanzu muna Najeriya, inda adadin waɗanda suka rasa rayukansu sakamakon fashewar tankan man fetur a garin Ison na jihar Neja ya kai 40, kuma na fargabar cewa adadin ka iya karuwa sakamakon mummunar kunar da wasu suka samu. Hukumomi sun ce tankar ta kife ne bayan ta gogi wata tankar mai da ta ke giftawa a lokacin. Abdullahi Baba.
Ka yi 10 megawatt harkar ita wannan wind energy a ɓangaren Katsina. Wato abin da zai baka haushi shine vandalism ma kawai da aka je aka samu wajen nan, aka je cable cable da aka yi domin wannan aiki, waɗansu mutane marasa kishin ƙasa suka je suka yayyanke su, aka zo aka mai da shi hasara. Dole sai mun zama masu wato gaskiya da amana ta yadda za mu yi abubuwan nan da gaske, bilhaƙi da gaskiya ne, da sai an tsaya an duba an nazarta, ba wai a rushing into action ba akan abubuwan da zai zo ya zama mana ɓannan kuɗi, domin an yi ire-iren su mun gani kuma dukkaninsu kusan ba su ba da wani fa'ida na yadda ake buƙata ba. Ita harkar nan ba sai jihohi uku sun haɗu ba, kamar jihohin kudu sun yi nisa wajen kafa wato regulatory commission, kamar wani hukuma wacce take ka'ide aikin harkar wutar lantarki daga kan generation, transmission da distribution da sayarwa, kuma ta kafa kamfanoni waɗanda za su yi harkar wutar nan, kuma ta inviting ɗin ma waɗansu private individual da za su zo jihar nan su yi investing kuma su samar da wuta ko ga ƙauyuka ko da birane ko kuma ga masana'antunmu.
Wannan dai yana zuwa ne yayin da ake ci gaba da fama da ƙarancin tsayayyar wutar lantarki a Najeriya tsawon shekaru, da wanda hakan ke shafar harkokin yau da kullum da kuma na kasuwanci. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda jam'iyyar adawa ta ADC a ƙasar ta Allah wadai da wani hari da aka kai wa ofishinta da ke jihar Ekiti, abin da ta bayyana da babbar barazana ga dimokuraɗiyyar Najeriya. ADC ta kuma zargi jam'iyya mai mulki ta APC da hannu a galibin hare-haren da ake kai wa 'ya'yanta. Sai dai APC ta musanta zargin. Ga ƙarin bayani a rahoton Zubairu Ahmad.
Jam'iyyar ta ADC ta yi kira ga hukumar zaɓen Najeriya ta INEC da ta gudanar da bincike akan wannan lamari, inda ta gargaɗin cewa dimokuraɗiyyar ƙasar na fuskantar barazana idan har aka ci gaba da kaiwa 'yan adawa hari. Ta kuma danganta harin da aka kai wa ofishinta Ekiti a matsayin na ƙasa baki ɗaya. Har ma take zargin jam'iyyar APC da hannu wajen ɗaukar nauyin ɓata gari su cinna ofishinta wuta. Ta kuma nemi ƙungiyoyin fararen hula da hukumar zaɓen su shiga tsakani tun kafin lamarin ya ƙara ƙazancewa. Faisal Kabir shine mai magana da yawun jam'iyyar ta ADC.
Ranar 26 ga wata zuwa ranar 30 ga wata, jam'iyyar APC ta sa aka kai wa jagororin mu hari a yayin da suke gudanar da taro, inda aka kai wa Malam Nasiru El Rufai hari, aka kai wa Abubakar Malam hari. To tun daga wannan lokacin muka dinga kiraye-kiraye ga dukkan jami'an tsaro, hukumar INEC da 'yan rajin kare dimokuraɗiyya akan ƙoƙarin da jam'iyyar APC take na tabbatar da cewa sai ta durƙufar da adawa a Najeriya.
Wani tabbaci kuke da shi na cewa jam'iyyar APC mai mulki na da hannu a wannan harin?
Tabbacin shine ai wanda abin da ya faru a baya shine tabbatar mana abin da ya faru. Ba gashi na kana gani a Kaduna ba da suka kai wa Malam Nasiru El Rufai hari, har ya kai su kotu, kotu har ta ci tare 'yan sanda da ita kanta gwamnati.
Wata sanarwa da kuka fitar kamar kuna kira ga hukumar zaɓe ta INEC da ta ainihi ta san abin da ake ciki, ko akwai ƙarin bayani da za ka yi game da haka?
Eh, muna kira ne ga hukumar zaɓe akan cewa ta jawo hankalin jam'iyyar APC akan cewa wannan demokuraɗiyyar da ake riritawa, kar fa APC ta bota rufa ta gaba ɗaya. Dama wani lokacin idan ana maka haka ma kullum in ka lura a Najeriya ai ADC karɓuwa take, APC tana yin ƙasa a wajen talakawa.
To sai dai jam'iyyar APC mai mulki ta mayar da martani akan wannan zargi, inda ta ce ko tantama babu jam'iyyar ADC ce ke yi wa 'ya'yanta cune domin neman ɓata wa APC suna. Ga abin da Bala Ibrahim, daraktan watsa labarai na jam'iyyar APC, ya shaida min.
Dama bisa ga dukkan alamu sun zo ne da nufin takala, da nufin su riƙa shiga cunar jam'iyyar APC mai mulki, suna aikata abubuwa na ba daidai ba, domin mutane idan sun tashi ambatar sunansu sai a ambaci suna kamar APC. Su 'yan kwanta-kwanta ne, kullum su suke shirya abinsu sai su zo su.